Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 10. Yana gama faɗin haka ya koma ya zauna ya soma danne-danne a cikin kwamfuta. Ya kamar ya manta tana cikin ofis ɗin. Sara kuwa da ta gaji da tsayuwa sai ta sulale ƙasa ta zauna tana mai da numfashi. Da gefen idanu ya kalle ta, sai kuma ya ɗago gaba ɗaya tare da faɗin, "Wallahi wallahi idan baki tashi a ƙasan nan ba kika bari na zo wajen nan, zan baki mamaki." A fusace Sara ta ce, "Wani mamaki? Na ce wani mamaki ne kuma ya rage baka bani ba?" Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe a fusace. Ko kafin ya yi taku ɗaya ta miƙe da sauri ta zauna a kan kujerar da ke fuskantarsa. Wani dariya ne ya taho masa amma ya yi saurin mayar da shi, tare da kau da kai yana murmushi, don dama ba zuwa wajenta zai yi ba, kawai barazana ce, domin ta bar tiles ɗin saboda sanyi. Zama ya yi tare da ci gaba da abin da yake yi. Ita kuma Sara sai harare-harare take yi. Sun kwashi kusan awa guda sannan ya miƙe tare da faɗin ya fita ya kulle ƙofar. Sara na ganin ya fice kuma ya kullo ƙofar ta kifa kanta a kan desk ɗin ta fashe da kukan baƙin ciki. Shi kuwa Khalil yana fita suka ci karo da Dr. Kamal, dama kuma wajen Khalil ɗin zai zo. "Wajenka dama zan zo." Gyara tsayuwa ya yi tare da yin bake-bake a ƙofar ofis ɗin, ya wani ci ɗaci tare da faɗin, "To ga ni." Sai da Dr. Kamal ya kalli ƙofar ofis ɗin sannan ya ce, "Ka kira ni emergency a kan in zo nan kai za ka je yin wani abu, sai kuma ga ka na gan ka tare da wannan yarinyar. Khalil, ba halinka ba ne, don Allah kar ka ce za ka zubar mata da cikin da ke jikinta. 'Yan iskan yara sai sun gama yawon banzarsu a titi." A mugun tsawace Khalil ya ce, "Ya isa, ya isa Dr. Kamal Isa Bashir. Kar ka ƙara jifar Sara da waɗannan kalmomin. Sara ba irin matan da kake tunani ba ne." Baki buɗe Dr. Kamal ke kallon Khalil, don bai taɓa ganinsa a irin wannan yanayin sabida mace ba, macen ma mai ɗauke da cikin shege. A iya sanin da ya yi wa Khalil ya tsani 'yan iskan mata. Khalil, wannan fa mene ne ya sa kake kare ta haka? Duk abin da za ta faɗa maka. Bai kai ga ƙarshen zancen ba ya ji wani gigitaccen mari ya sauka a kan kuncinsa. Sai da ya yi saurin saka hannu ya dafa kuncin, yana mai kallon gefe da gefe. Ganin babu kowa kuma babu wanda ya ga komai sai ya kalli Khalil tare da faɗin, "Ibrahim, ni ka mara? Ni ka mara saboda ina faɗa maka gaskiya?" Wani kallon banza ya yi masa tare da faɗin, "Gaskiya gaskiyarka ka riƙe ta. Idan bakinka ya kuma kuskuren kiran matar da zan aura da karuwa, na rantse maka da Ubangijin rana da wata sai na ɗaure ka, kuma babu uban da ya isa ya fito da kai. Kuma cikin jikinta nawa ne. Na faɗa da babbar murya, cikin da ke jikin Sara nawa ne, kuma duk uban da ya isa ya kira ta da karuwa ya ga abin da Ibrahim Khalilullahi Nuruddin zai aikata." Yana gama faɗin hakan ya wuce fu ya nufi famasi domin ɗauko mata magunguna, don tun ɗazun yake lura da ita jiri take gani, kuma babu ƙarfi a jikinta. Shi kuwa Dr. Kamal da mugun tsananin maɗaukakin mamaki ya bi Khalil ɗin da idanu, don ya mugun sanin halinsa. In fact tare suka yi karatu a London har kammalawarsu. Ya san yadda ya tsani zina da kuma mazinatan. Sannan ya ga mata kyawawa iri-iri, Turawa, Indiyawa, Larabawa. Duk bai faɗa halaka ba sai akan wannan tatsitsiyar yarinyar, duk da ita ma kyakkyawar ce. Shafa kumatunsa da suka ji mari ya yi tare da wucewa ya bar wajen. Khalil kuwa sai da ya ɗauko duk magungunan da ya san Sara za ta buƙace su, sannan ya dawo ofis ɗin, hannunsa ɗauke da leda mai tambari da sunan asibitin, still kuma fuskarsa a mugun ɗaure. "Ki tashi in mayar da ke gida," ya faɗi yana ba ta umarni. Cikin sauri ta miƙe, shi kuma ya fita ta bi bayansa. Kulle ƙofar ya yi tare da faɗin, "Ki yi tafiya a hankali kar ki faɗi, ko in riƙe ki." Da jin haka ta yi saurin yin gaba don ta ga alama sam bai da kunya. Har wajen motarsa suka isa. Shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya zaga ya shiga driver seat, sannan ya tada motar ya yi reverse ya bar cikin asibitin. A hankali ya dinga tafiya ba tare da ya ƙara ce mata ko uffam ba, har suka isa ƙofar gidan su Sara. Parking ya yi tare da kashe motar ya juyo ya tsira mata idanu. Tana jin idanuwansa na yawo a jikinta, amma ta ƙi kallon wajen. Ledar maganin ya ɗauko tare da fiddo da magungunan ciki sannan ya ce, "Hi, kalle ni nan." Kamar ba za ta juyo ba sai kuma ta juyo ta kalle sa tana mai turo baki gaba. Tsirawa kyakkyawan bakinta kallo yayi yana tuno ranar da tsautsayi ya afka Kin san wani abu? Tsiwarki ita ke ja mutum ya yi miki abin da bai yi niyya ba. Ko wancan ranar ke kika ingiza ni har mai afkuwa ta afku. Idan kika ɓata rai ko kuma kika turo baki, wani irin kyawu kike ƙara yi sosai. Sai ki riƙa looking very sexy. Wani irin kuka Sara ta fashe da shi jin abin da ya ce. Baƙin cikin take ji idan yana maganar cikin da ke jikinta. Kin san Allah idan kina kukan nan wancan ranar ba a yi na gaske ba, amma ina ganin soon an kusan zuwa wajen. Hannu ta kai za ta buɗe ƙofar ta ji su a garƙame. Kallonsa ta yi tare da shagwaɓe masa fuska. Don girman Allah ka buɗe min. Ka ji ma kiran sallah ake yi. Kallon maganin da ta fito da shi ya yi tare da faɗin, "Kalli nan, waɗannan guda ukun kullum sau ɗaya za ki riƙa sha, wannan kuma safe da dare. Allah ya ƙara miki lafiya matata. Ki yi min magana da Mama idan kin shiga ciki. And lastly, wallahi kar in ƙara kiran ki a waya ki ƙi ɗagawa, don wallahi komai dare sai na zo. Kuma ni kaina ban san mai zai faru ba idan na zo ɗin." Yana gama faɗin haka ya cire lock ɗin yana kallon fuskarta. Buɗe motar ta ta fita a hankali ba tare da ta ɗauki ledar ba. Sai da ta rufe ƙofar sannan ta leƙo ta windo. Kasancewar ya zuge gilas ɗin tare da faɗin, "Ba zan ɗauka ba. Don girman Allah kar ka fasa abin da ka ce za ka yi, kuma ba zan sha maganin ba. Ka tafi da tsiyarka. Kuma cikinka da ke jikina a leda zan juye na watso maka shi a fuska na huta da jaraba." Da wani irin hanzari ya cafki hijabin ta ya cukwikwiyo ta da hannu ɗaya, tare da faɗin, "Maimaita mai kika ce." A gigice ta ce, "Na rantse cewa ne na manta ga ledar maganin nan baka miƙo min ba, kuma wancan farin ma ya ma ka ce a yi amfani da shi?" Dariya ce ta taho masa sosai amma bai yi ba sai murmushi ya saki tare da ɗaukar maganin da ɗayan hannunsa ya miƙa mata. Da sauri ta karɓa har da faɗin, "Na gode." Shi kuma ya saki hijab ɗin nata ta yi saurin barin wajen ta nufi ƙofar gidansu ba tare da ta waiga ba. Tana buɗe ƙofar suka ci karo da Baba ya fito. Karo na bakwai ko Allah zai sa ya ganta. Don lokacin da su Na'ima suka baje a tsakar gida babu labarin da suke yi sai na Khalil da irin motar da ya zo da ita. Jin hakan sai ya tada hankalin Baba ya soma tunanin ko Sara ta soma hawa layin 'yan uwanta ne. Ya jira kusan mintuna 20 ko Sara za ta dawo amma ya ji shiru. Ya daure ya ƙara 10 a kai. Ganin har lokacin shiru sai ya miƙe ya ɗauki sandarsa ya fito waje. Amma wayam, yana jin sanda su Na'ima suke dariyar ya fita neman 'yar gwal. "Baba da ma dawowa kai kar ka wahalar da kanka, don saurayinta ya zo sun fita tare." Faɗin Hassana. Bini-bini Baba ke fitowa ya duba ko Sara ta dawo amma wayam. Sai a karo na bakwai sannan ta turo ƙofar suka yi ido huɗu. Wani ajiyar zuciya Baba ya sauke tare da faɗin, "Saratu," sai kuma ya fashe da kuka. Da sauri Sara ta waiga ta ga motar Khalil na nan, sai ta ji hankalinta ya tashi, don ba ta son yardar da Baba ya yi mata ya rushe. A gigice ta soma magana, "Wallahi Baba ba abin da kake tunani ba ne, don Allah ka daina kuka," ta faɗi tana mai fashewa da kuka. Da sauri Khalil ya buɗe mota ya fito tare da ƙarasowa wajen ya duƙa tare da faɗin, "Ina wuni Baba?" Baba da ke matsar hawaye ya ɗago ido ya kalli Khalil tare da faɗin, "Bawan Allah, na roƙe ka da girman Ubangiji idan ba alkhairi ba ne ya kawo ka wajen Saratu, ka yi tafiyarka Allah ya haɗa ka da daidai da kai. Ka dubi Allah da Annabi kar ka lalata min tarbiyyar 'yata guda ɗaya da ta fita zakka." Shiru Khalil ya yi na 'yan daƙiƙu tare da faɗin, "Baba wallahi alkhairi ne ya kawo ni wajen 'yarka ba sharri ba. Ni da niyyar aure na zo ƙofar gidan nan ba da niyyar yaudara ba." Da sauri Sara ta kalli Baba tare da faɗin, "Baba kar ka yarda da maganarsa, fatar bakinsa ne ke faɗin haka, amma cikin zuciyarsa ba haka ba ne. Shi ne sanadiyyar duk abin da ke faruwa da ni yanzu, shi ne dalilin rugujewar farin cikina, shi ne dalilin fasuwar aurena. Baba wannan da ke durƙushe a gabanka shi ne uban cikin da ke jikina." Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Baba kuwa ji ya kamar an ɗiga masa dalma a kunne. Rintse idanu ya yi cike da ƙuna a zuciya ya ce, "Bawan Allah mai muka yi maka? Mai ɗiyata ta yi maka ka tarwatsa mata rayuwa? Kana ganin ka yi min adalci kenan? Ban taɓa ɓata ɗiyar wani ba. Wannan jarabawa ce kawai daga Mahalicci." Idanun Khalil gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajir. Ya ɗago tare da kallon Baba ya ce, "Baba don alfarmar Ubangijin halittu ka saurare ni ko da na mintuna 5 kacal. Wallahi tallahi rantsuwar Musulunci ban zo nan da niyyar cutar kowa ba. Zuwa na nan ƙofar gidan na zo ne domin in auri 'yarka." Haka nan Baba ya ɗan ji Khalil ya kwanta masa.
Kallon Khalil ɗin ya yi tare da faɗin, "Shiga masallaci ka yi sallah. Idan an idar ka yi sallama zan aiko Saratu ta shigo da kai har ciki. Bari na shiga nima na yi sallar." Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Khalil, cike da ladabi ya ce, "Na gode Baba." Ya faɗi haka ne tare da miƙewa, ya nufi masallacin gaban gidan su Sara, wanda yake daga hannun hagu, yayin da nasu gidan yake daga dama. Baba ma shigewa ya yi Sara na biye da shi, kanta a ƙasa hannunta riƙe da ledar magungunan da Khalil ya bata. Gaba ɗaya suna tsakar gida har da 'ya'yansu. Rabo, ɗan wajen Na'ima ya kalli Sara tare da faɗin, "Lami ga Saratun ta dawo daga wajen saurayin nata." A fusace Sara ta ce, "Daga wajen ubanka na dawo." Na'ima mahaifiyarsa ta taso a fusace tare da faɗin, "Zan ci ubanki a cikin gidan nan wallahi idan kika ce za ki riƙa takura wa ɗana. Babu ruwana da ciki ne a jikinki, duka zan maki." Hararta Sara ta yi tare da faɗin, "To ai sai ki kashe ni kawai, banza kawai." Yunƙurawa Na'ima ta yi za ta taho wajen Sara. Karab Lami ta riƙe ta tare da faɗin, "Bar ta, yanzu haka duk salon kar ta ba mu abin da ta samo ne daga hannun saurayin nata." Juyowa Baba ya yi tare da kallon Sara ya ce, "Saratu wuce ciki kin ji." Babu musu Sara ta shige ciki. "Ban gane abin da kake nufi ba Nuhu. An yi yamma da kare." Ko kallonta Baba bai yi ba ya shige ɗaki. "Ahab, ba na faɗa miki ba Lami, Baba fa ya san duk tsiyar da Sara take shukawa. Raba kuɗin suke yi a tsakaninsu. Shi ya sa kike ganin ya fi son ta a kan mu gaba ɗaya." Faɗin Aina'u. "Na ko tabbatar da maganar ki yanzu Aina'u. Ai kuwa da ni suke zancen." Faɗin Lami tana kwafa. Daidai nan Sara ta kuma fitowa ta nufi famfo. Lami na hararta. Alwala ta ɗauro sannan ta kuma komawa ɗaki. Tana idar da sallah ta jiyo muryar Baba yana kwaɗa kiran sunanta. Da sauri ta fito ta nufi baranda, inda ta gan shi tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa. "Yi maza ga shi can yana kwaɗa sallama, je shigo da shi." Da to Baba, Sara ta amsa tare da juyawa. Na'ima kuwa kallon nata take yi sannan gaba ɗaya suka maida dubansu ga Lami, wacce ta yi suman tsaye tana kallon Baba cike da mamaki. Mintuna 2 sai ga Sara tafe, Khalil biye da ita a baya. Bai kalli kowa a cikinsu ba don har yanzu bai gama tabbatar da cewar Lami ita ce cikakkiyar mahaifiyar su Sara ba. Dama kuma tuni Baba ya shige cikin ɗaki. Sallama Khalil ya yi tare da shiga don tuni Baba ya amsa tare da ba shi damar shiga. Yana shiga Sara ta bar wajen za ta wuce ɗaki. Lami ta shaƙo ta tare da faɗin, "Don ubanki shi ne za ki kai sa wajen mahaifinku, wato kin fi ƙaunarsa da ni ko? To wallahi ba ku isa ba, komai da ni za a ci." Tana gama faɗin haka ta faɗa ɗakin babu sallama. Lokacin Khalil suna ƙara gaisawa da Baba. "Na rantse da girman Allah Nuhu baka isa ka ci kuɗin nan kai ɗaya ba. Ai ni ce na ɗauki cikin Sara wata har 9 na kuma sha wuya na yi naƙuda na haife ta. Fito da duk wani abu da yaron nan ya baka a yi kaso." Sai kuma ta mayar da dubanta ga Khalil, wanda kansa ke a ƙasa, tare da faɗin, "Kai kuma munafuki. Kai kuma munafuki, ya muka yi da kai ɗazu?" Khalil ko ɗagowa bai yi ba balle ya kalle ta, har ya amsa maganarta. "Lami wannan wani irin rashin hankali ne haka? Yaya za ki shigo min ɗaki babu sallama kuma kin san ina da baƙo? Wannan ai rashin hankali ne. Malama fitar min daga ɗaki." Harara ta maka wa Baba tare da faɗin, "Ba zan fita ba wallahi, sai an yi komai a idanuwana. Wato daga kai sai 'yarka ne za ku riƙa cin kuɗin ko? To wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa." Karkacewa Khalil ya fiddo da rafar kuɗi 'yan dubu-dubu ya miƙa mata tare da faɗin, "Gashi, ni magana na zo mu yi da Baba ba wani abu ba." Fisge kuɗin Lami ta yi da sauri don a zatonta Baba zai kawo hannu ya warci kuɗin. Tana mai sakin murmushin ganin tashin farko an ba ta 100,000. "Yauwa to ko kai fa, ai wallahi da baka ban kuɗin nan ba Sara ba za ta ƙara cin ko loma ɗaya a cikin gidan nan ba, kuma duk aikin wahalar gidan nan ita za ta riƙa yin sa. Babu ruwana da tana ɗauke da ƙaramin ciki." Tana gama faɗin haka ta harari Baba tare da ficewa daga ɗakin. Da idanu Khalil ya bi ta, yana mai tabbatar wa kansa ba ita ba ce mahaifiyar su Sara. Baba kuwa kunya ce ta kama shi, kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki. Da ƙyar ya iya buɗe baki tare da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri." Haka halin Lami yake, sam ba ta da girma sai na jikinta. Kallon Baba Khalil ya yi tare da faɗin, "Baba wace ce ita?" Sai da Baba ya sunkuyar da kai don kunya yake ji ainun.
Ya nuna Lami matsayin matarsa. To masu saurare.